Ai zaman ba wai daɗewa ba zan yi.
Gaskiya Alhaji, wannan karin ka sa lokaci sosai. Wata 2 fa ka ce. Tun da kake tafiya ka taɓa dadewa haka? Yayi. Yayi wa ya kamata ka rage.
Da Allah ina zuwa, Ina zuwa hajiya. Wata 2n da na faɗa na ƙi sama shi ne. In dai da rai da lafiya gudanarwa yake. Kayan da zan abin da sai na je zan za a sayi kayan nan. Sannan a tura suna a ɗoro a jirgi sannan ya ɗago. Ba zan bari ba wannan karan ƙara sai na turo shi sannan taho. Shi ne ya fi. Ai ina gaya maki ai ba haka ba.
Allah dai ya kai ka lafiya da mana.
Ina uwata bata dawo ba har yanzu?
Ai ta tafi makaranta bata dawo ba.
A'a.
Jiya ne ma take cewa kanta na ciwo, na bata dai magani na ce ta dawo ta sha ta kwanta, ba ta ƙaraso ba tukunna.
Ai, ummi, ummi, to Allah ki bi min ita a hankali. Eh.
Ba komai, in ta dawo ma in dai bata ji ɗan sauƙi ba ma je asibiti.
Yawwa, yawwa, magani. Yawwa, turare ne a ciki. Eh, duk wannan buƙa Rasha ne. Saboda ka san, kin san yadda tsarin abin yake. Ai ina gaya maki. In dai ta zo ɗin a tabbatar da jikin nata ya yi kyau. Idan da ya zama na sai asibitin sai a bani bani bani. Ina so kina da kafa. To, sai zai yi waya.
To shi Allah ya
Ina daga zan yi waya. Amma abu. Kai baka san ka zo karɓi kayan mutane ba? Tsaya daga nan zo ba ka. Ka zo nan ka hana ka aihowa. Tsaya daga nan.
Sai dai Allah ya da shi kenan. Ina za ki? Dawo nan ki zauna mana. Ina zaune a falo kuma kya wuce ɗaki kuma gashi kin turnuƙe fuska gaba ɗaya haka. Lafiya kuwa? Me ke damun ki?
Mommy, na kasa yin project.
Gashi jiya jiya nan ƙanina ya koma Amerika, da yana nan da ya nuna miki yadda za a yi. To me zai hana ki browsing mana, ki ɗan hau intanet ɗin ki samo abin da ya dace ko?
Mommy, ai ko na yi browsing akwai abubuwan da yake dole ya analysis ɗina ne, dole sai na sa shi a ciki kuma na kasa.
To sai amma sai a fa samo mafita ko? Amma gashi ke ba jin daɗi kike yi ba. In kin haɗa abin sai ya miki yawa ai. Ya kamata a samo mafita.
Mommy, ina Daddy?
Ya tafi.
Ya tafi.
Yana ya ma tambaye ki nace baki dawo daga makaranta ba. Kuma lokacin jirgin su yayi. Kaga ba zai iya jira ki ba. Shikenan. Amma dai ki rage wasu abubuwa da kike sa a ranki don zai iya damun ki.
Mommy! Ai na dawo.
Kin lafiya yau kika shigo da fara'a haka?
Mommy, ashe Alamin yana da kwalin digiri? Ban sani ba.
Ban gane kwalin digiri ba.
Ashe yayi boko, Mommy.
Dan annabi.
Wallahi yanzu na gani, ina fita kawai sai na gani a cikin motar shi, na ce kai. Shine na dawo.
Ba shakka. Saboda Alamin yana da kwalin digiri ki fasa zuwa makaranta. Digirin shi zai zama digirin ki ne?
A'a Mommy, kin ga fa course ɗin da na yi fa shi yayi.
To da shi yayi sai ya bar miki ko?
A'a, ca ne zan dawo dan Allah Mommy ki gaya mishi ya yi min project ɗina.
Ashe har akwai a lokacin da zaki yi tunanin Alamin zai taimake ki? Kin manta duk wulaƙanci da kike masa a gidan nan munafikin? Eh, Ai ko zai taimake ki sai na hana shi.
Dan Allah ki ce min, dan Allah ki ya haƙuri.
Alamin dai? Munafiki? Ko da kin manta abubuwan da kike mishi. Wayyo Allah na Allah, na gode maka. Yau yar mai kuɗi za ta kaskanta a ƙarƙashin talaka.
Wallahi sai ka yi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Sai da ta sallama gidan nan shiru.
Wa alaikum assalam, Hajiya Karima. Ina jin kina cikin Allah sarki.
Ina ta sallama.
To bismillah, zauna mana. Dan da zuwa. Ke ce a gidan namu? Na wuni lafiya ƙalau.
Ya ƴan yara?
Lafiya ƙalau.
Na bugo wayarki ne ai. Sai na ji shiru, na ce to lafiya dai?
Kuma ya shiga wayar?
To na ji dai shiru, na ce bari dai in biyo ki saboda saƙon nan.
Ayya, ba ki da matsala. Zan aiko Al'amin, insha Allah zai kawo miki. Kar ki damu, insha Allah.
Ba damuwa.
Ba komai wallahi.
Ina Alhaji?
Alhaji baya nan.
Ya ne Umma? Wa ya taɓa mana ke ne? Eh?
Mummy, ba malamin mu ba ne bai ce zai yi test ba kawai, wai sai da muka je makaranta ba.
Allah shi ƙara. Na san wannan ranar za ta zo. Ba ke ce ba kya son karatu ba? Idan aka ce ki karatu ba kya son yi? Yanzu ga ranar za ta zo. Ni daman na san da wannan ranar.
Ba bacci nake yi ba.
Bacci ko? Ya yi kyau. Kin ji ta ne.
To, ni yanzu ke ba kya karatu sai an ce miki ma ke karatu? Shi malami ba shi ne da kansa ba? Sanda ya ga dama sannan zai muku jarabawa. Duk sanda ya yi niyya sannan zai muku jarabawa. Ku dai abin da ɗinku dai karatu. Ku yi karatu ku. To sai lillahi.
Sai ki ta zumbura bakin a yanzu mu ba malami.
Ikon Allah. Hajiya. ‘Ya'yan zamani, Allah ya shirya mu.
Ina jin ni zan mata karatu.
Ikon Allah.
Yara ne. Ina kwana?
To, har da kira na sai yaye kuma yau. To ina gajiya, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Ina za ka je ne?
A zan je na kai wa Hajiya Karima saƙo ne da Hajiya ta aike ni.
Ok. Haka ne.
Ga project ɗinki.
A'a. Har an gama? Gaskiya ya Al'amin, bani da kalmar da zan maka godiya da ita. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Allah ne abin godiya.
Yawwa Umma, wai me yasa kika yi nadama ne dan ganin ina da ilimin boko bayan na addini?
Na'am. Ya Al'amin kenan, ba wai haka ba ne. Ka san cewar dukkan ilimin addini ai gaba yake da na zamani. Ba kuma wai a baya ma rashin sani ne yasa na ringa musguna maka. A yanzu kuma na gane hanyar gaskiya shi yasa, amma ba wai wani abu ba ne.
Ba komai. Ubangiji Allah ya wuce mana gaba.
To amin, na gode. Yanzu tafiya za ka yi ke?
Eh, zan je in kai saƙon.
To shi kenan, sai ka dawo.
To, na gode.
Momi! Na ci jarabawa Momi.
Don Allah.
Wallahi. Ina zuwa naga an kafe sunayenmu kawai ina dubawa sai naga sunana.
Gaskiya na miki murna sosai. Wannan labarin idan ma'aifin ke ji ba ƙaramin jin daɗi zai yi ba.
Momi, daman in gaya miki course ɗaya ne yake bani wahala. Da muka yi test, malamin da ya mana test ya ce in dai bamu ci ba. To da ƙyar na samu sai ya Al'amin ne ya yi min.
Au. Lallaba kika same shi kenan ya je miki ko?
Momi, da na ce ma project ba can kika ba ki gaya mai ba, ni kuma na sa.
Ok, kika bi ta bayan fage kenan. Kika je kika lallaba kika same shi kika yi mishi. Yau yanzu ya zama yaya. Allah sarki talaka bawan Allah. To yanzu sai ki san yadda zaki yi. Ki iya zama da zaki yi da shi ba wulakanci ba, da ke da ma'aikinki da kuke wulaƙanta talaka, yau gashi ya miki rana.
Mami, na daina yin yanzu.
A'a, ki ci gaba da yi mana, ai yana da kyau. Yau ai gashi na. Ya miki rana.
Mami, ina zaki je yanzu?
Wallahi dan nan zan je ne in dawo.
Yanzu zaki dawo?
Insha Allah.
To sai kin dawo.
To shikenan. Allah sarki talaka bawan.
Wai ya aka yi ne daga sai kallo na kike?
Ƙawata kenan. Wallahi rayuwar makaranta na tuna. Na ga da kullum muna tare, amma kin ga abin mamaki yanzu. Sai dai a waya.
Allah sarki. Haka ne dama rayuwar makarantar, wani fa kenan an rabu kenan ba za. Wani ba ma wannan ba. Wai ya aka yi ne ke nema na haka da sassafe?
Wallahi kin san mafi akasarin in dai damuwa tana damuna ke nake nema. To wallahi a cikin matsala nake, shi yasa na ce babu wadda za ta warware min matsala ta, na san sai ke.
Karo na biyu kenan ina samun ki cikin damuwa, don Allah ki gaggauta gaya min wai me yake damun ki ne?
Sulama kenan. Kin san idan ba za ki manta ba, a kwanakin baya kin tambaye ni waye ya min project ɗina. Ban gaya miki ba. To in gaya miki ba kowa ba ne face Al'amin, direban gidanmu.
Al'amin? Al'amin fa? Ikon Allah, au dama ya taɓa karatun boko ne?
Ai Al'amin baki sani ba, yana da ilimin zamani sannan yana da na addini. Ni kaina ban sani ba sai a yanzu.
Ah, ikon Allah. Kai amma abin da mamaki. Al'amin fa. Abin mamaki baya ƙarewa. To wai ke me damuwarki da shi?
Ai in gaya miki, ni a yanzu da kike gani na na shiga sarƙaƙiya mai wuyar sha'ani. Domin a yanzu maganar da nake miki na kamu da son Al'amin, so kuma mai tsanani.
So kuma san Al'amin fa? Haba, kai ni na san dai wasa kike.
Wanne irin wasa kuma? Dama ana wasa da soyayya ne?
Amma a tunanina sai na kamar kun yi hannun riga. Saboda shi ɗan talakawa ne, ke kuma 'yar masu kuɗi.
Da kenan. Ai in gaya miki yanzu, ni yanzu ko babu ruwana da arzikin iyayena, ba kuma ruwana da talaucin Al'amin. Buƙata ta na mallake shi a matsayin mijin aurena.
Ni a ganina wanda ya kwanto kura shi zai san yadda zai yi ya je ya ɗaure ta.
Kamar yaya? Ban gane me
Ina nufin hanyar da kika bi kika musguna masa, ita za ki bi yanzu ki kyautata masa. Ko kya samu ya so ki.